Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausa Sani ta wallafa. Ko da Mira ta fita har Mu'aisam ya kai motar. Don haka ita ma kai tsaye ta isa backseat ta buɗe, har zai yi magana sai kuma ya fasa. Tana shiga ya tayar da motar. Ganin ya doshi titi ba tare da ya tambaye ta inda zai kai ta ba, sai hakan ya saka ta yin tunanin shi wani irin mutum ne. Idan bata manta ba, ai Fatima ta ce yana da kirki, sai dai ita kam san bata ga wani kirki a tattare da shi ba. Don haka ta kudurta wa ranta idan za su kwana su wani yana shawagin nan, ba za ta buɗe baki ta faɗa masa inda zai kai ta ba, sai dai idan shi ne ya tambaye ta. Dan bata sa shi ya ɗauko ta ba, bare ya zo yana wani sha mata kamshi. Tsaki ta ja wanda har sai da ya ɗan juyo ya dube ta, ganin hankalinta ma na wajen motar sai bai ce komai ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Shiru shiru har sai ta ji motar ta yi fakin, da mamaki take kallon wurin da ya tsaya. Tabbas unguwarsu ne, sai dai bai shiga lungun ba, a bakin titi ya tsaya. To ya aka ya san unguwar da take? Anya ko dai dama ya santa ne? Idan kin gama ƙauyancin zaki iya fita, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Buɗe ƙofa ta yi ta fita daga motar tana magana ƙasa-ƙasa tana hararsa. Da ƙarfi ta rufo masa ƙofar irin wai ita alamun ta ji haushi ɗin nan. Har ta tafi sai kuma ta dawo daidai wurin glass ɗin da yake ta ce nagode, tare da turo baki kamar wacce aka yi wa dole. Daga haka ta ci gaba da tafiyar ta, bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. Dan shi al'amuran yarinyar nan mamaki suke bashi. Wani lokacin ta yi kalar munafukai, wani lokacin kuma ta yi kalar nutsuwa. Yau dai zallar tsiwa ya gani a tattare da ita. Shi bai san dalilin da yasa ya ɗauko ta a motarsa ba, ko da yake Rumaisa ce ta jajibo ta. Ya ce amma zan yi warning ɗinta kuwa, don ba na son yarinya marar kunya. Bayan kwana 2, Rufaida ta sake samun Hajiya Sauda da zancen Mu'aisam, wannan karin sosai ta ci mata mutunci, saboda haka ta yanke shawarar samun Abba da zancen. A lokacin yana sashen sa Ammi, don haka ta saci jiki ta same shi. Yana kishingiɗe ta yi sallama, amsawa yayi yana tashi zaune. Ya ce, a Rufaida, ke ce cikin daren nan? Eh Abba, barka da dare. Wuri ta samu ta zauna ta ce, Abba, dama, sai kuma ta yi shiru ta kasa faɗa. Tattara hankalinsa ya yi kanta don ya san tun da ya ganta to maganar mai muhimmanci ce. Come on Rufaida, menene? Ina fatan dai ba wata matsalar ba ne ko? Ta ce Abba, dan Allah ka taimaka min. Wallahi ina matuƙar son yaya Mu'aisam. Ni dai ba zan iya auren wani ba, sai dai na zauna ba zan yi auren ba. Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Shiru Abba ya yi don gaskiya ba ita ya so aurawa Mu'aisam ba. Sai dai babu komai tunda Allah ya sa bai riga da ya furta wa kowa ba, sannan dukkaninsu ‘ya'yansa ne. Asha, saboda kina son yayanki shine duk kika zama wata iri haka? Okay, shine ya ce baya son ki ko kuwa? A'a Abba, mama ce tace ba za ta bari na aure shi ba, wa ita tana da wanda take so ta aura min. Don Allah Abba ka taimake ni, ka san halin mama, ban san me yasa ba ta so na auri yaya ba. Yace kar ki damu Rufaida. Ni na san ta inda zan bullo mata, ki saki ranki. Aure kamar kin auri Mu'aisam ne, kin ji? Ba na so ki sanya damuwa a ranki, je ki kwanta. Ta ce to Abba, na gode, Allah ya ƙara girma, sai da safe. Har ta kai ƙofar fita sai ta dawo. Kallanta yayi ya ce wani abun ne kuma? Dama Abba ba na so ka faɗa wa mama ni ce na zo. Murmushi yayi mata ya ce kar ki damu, ke dai ki sa a ranki ita ai bata isa ta hana abin da na yi niyya ba. Shi ɗin ɗan uwanki ne, don haka ita bata isa ta raba ku ba. Cikin jin daɗi ta ce to Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Bayan kwanaki 2 Abba ya tara duka iyalansa. Duk da sai da aka kai ruwa rana kafin Hajiya Sauda ta yarda ta same shi a sashen Ammi, sai wani harare-harare take yi. Mu'aisam ne ya buɗe musu tare da addu'a kafin Abba ya fara magana da cewar makasudin tara ku a nan shine ba wani abu ba ne face saboda ke Rufaida da kuma Rumaisa. Duk abin da ya kamata na yi muku na yi, to gaskiya yanzu so nake na aurar da ku na huta, na ji da su Mimi. Wani abin da ya faɗa ya ƙara ƙona zuciyar Sauda. Ya ce, don haka idan kuna da wanda kuke so ku sanar da ni, don ba na so na yanke hukunci ku ga kamar ban yi muku adalci ba. Ke Rufaida da ke zan fara, shin kina da wanda kike so ne? Ɗago kai ta yi ta kalli Hajiya Sauda, aiko ta yi mata wani irin kallo mai haɗe da gargaɗi, wanda duka idan Abba ne. Da sauri ta dokar da kanta ƙasa cikin rawar murya ta ce, a'a Abba, ni babu wanda nake so. Girgiza kai kawai yayi yana mai da akalar tambayarsa akan Rumaisa. Ta ce Abba, ka san ni ban riga da na kammala karatuna ba. Ya ce Rumaisa, aure ai ba zai hana ki karatu ba, sai dai idan kin ce ba ki da wanda kike so a yanzu. Zan yi miki uzuri saboda karatu, amma ki tabbatar kafin ki kammala kun shirya kanku da wani. Idan ba haka ba kuma ni zan zaɓa miki kamar yadda zan yi wa 'yan uwanki a yanzu. Mu'aisam, na sani kai yaro ne mai biyayya, don haka na yi shishigi a cikin rayuwarka. Ban sani ba ko za ka yi farin ciki da hakan.
Na yarda da tarbiyyar ka Mu'aisam, akwai kuma dalilin da yasa na yi maka wannan zaɓin. A iya sani na da kai, na sha tambayar ammunku ko kana da wacce kake so, amma dai amsar ɗaya ce babu. Shekarunka sai ƙara ja suke yi, amma sam kai babu tunanin aure a ranka. Ammunku ita ma ta sanya maka ido, saboda haka ga ƙanwarka nan Rufaida na baka ita. Kuma bana so auren ya wuce sati 3 masu zuwa. Ina fatan za ku yi min biyayya, ku riƙe junanku da amana. Duka mutane ukun a firgice suka kalli Abba, Ammi, Hajiya Sauda da kuma uban gayya Mu'aisam wanda ya ji zuwan maganar a bazata. Me yasa Abba zai zaba masa Rufaida bayan duka halayyar ta babu mai burge shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake maimaitawa kenan cikin zuciyarsa. Dan har wata zufar wahala ya ji tana tsatsafo masa. Wallahi Alhaji baka isa ka yi kyautar ‘yata a wurin da ba a santa ba. Ta yaya ma hakan za ta faru? Ka rasa wanda zaka ba mata sai wa'yanda kasancewar ba ƙaunar mu suke yi ba. Idan har ya zama dole ne sai ka yi haɗin, na ga akwai mace a cikin ɗakin su ko, me yasa baka bashi ba? Oke, sai tawa ‘yar ko? To idan ma wani munafuncin aka yi tun wuri a warware maka, dan na riga da na yi wa ‘yata miji. Cikin tsawa Abba ya ce, ya ishe ki haka Sauda, wai ke yaushe za ki yi hankali ne? A ce a gaban yaranki ma baki san ki kama kanki ba, yanzu wannan abin da kika yi shine me? Haka kike so ita ma ‘yar taki ta je tana yi wa mijinta ko me? Wallahi kar ki kai ni bango, shirin da kika ga ina yi miki ba wai tsoron ki nake ji ba, kuma wallahi idan kika sake furta kalma ɗaya a wurin nan, to a yau ɗin nan zan ɗaura musu aure ba sai gobe ba, kuma kin ji na rantse. Idan kuma kina wasa, to ki sake tankawa. Duk da Abba mutum ne wanda ba shi da damuwa, amma fa idan ransa ya ɓaci to yakan yi abin da ya fi faɗa, kuma ta san idan ya ɗaura auren shi kenan an shiga gabanta. Don haka ta ja hannun Rufaida da ƙarfi suka bar falon. Ma'aisan ma jiki a mace ya tashi ya fita, ganin haka Rumaisa da Mimi har da Sinawara ma suka fita. Duk da ita ma zuciyarta babu daɗi. Yayi saura daga Ammi sai Abba, kallon yadda ranta yake a ɓace yayi, sai yanzu ne ya fahimci cewar bai kyauta mata ba, dan ya hango tsantsar rashin jin daɗi a idonta. Cikin sanyin murya ya ce, Hajiya. Ɗaga masa hannu ta yi alamar dakatarwa. Cikin sanyin murya ba tare da hargitsi ba ta ce, me zaka ce kuma Alhaji? Hukunci dai ka riga da ka zartar akan ɗanka, to menene nawa? Fatan alkhairi kawai zan yi, Allah ya ba su zaman lafiya. Ba zan damu ba kuma ba zan ji haushi ba, tunda ba Mu'aisam ba ne ya nuna min wariya. Yau kawai an nuna min cewar ba ni ce na haife shi ba, bayan tsawon shekarun da ya shafe a lissafi na, sai dai ina so na tuna maka cewa ba kai ne ka bani Mu'aisam ba, bare ka yi min katsalandan a rayuwarsa. San ban amince da wannan haɗin ba, sai dai idan har shi ne ya ce min yana son ta da bakinsa, kamar yadda ta yi wa ‘yarta miji, haka ni ma ɗana yana da wacce yake so. Tana gama faɗin hakan ita ma ta bar falon. Lallai kan bai kyauta ba, ya sani tun da har Ammi ta nuna fushinta. Macen da zai yi wa rashin adalci kai tsaye, amma ba za ta taɓa nuna fushi ba. Dafe kai yayi yana jan tsaki. A ɓangaren Ammi ma tana barin ɗakin kai tsaye ɗakin ta ta shiga. Zama ta yi bakin gado ta fara tunanin rayuwarsu ta baya. Mai sauraro, bari mu je asalin labarin. Alhaji Yusuf Tsoho haifaffen garin Kebbi State ne a wani ƙauye da ake kira Ɗakin Gari. Mutanen garin dukkaninsu Fulani ne, sai dai irin baƙaƙen Fulani ne. Mafi yawancin mutanen garin 'yan boko ne ko babu laifi suna da kuɗi. Sai dai akasarin masu kuɗin ba sa zama a garin, wasunsu suna dawowa cikin Kebbi ne da zama, wasu Sokoto, wasu Abuja, wasu Kaduna da dai sauransu. Sai dai sukan haɗu a bikin sallah, kowa yakan yi ƙoƙarin ɗaukar iyalansa ya je sallah, saboda ba sa son yaransu su tashi da rashin jin yaren Fulatanci. Duk da nasu yaren ya sha bamban da na sauran Fulani. Kamar dai yadda kuka sani, ko a Fulanin akwai bambancin yare. Alhaji Yusuf su uku ne a wurin iyayensa. Duk da matan babansa biyu, amma ita ɗayar Allah bai bata haihuwa ba. Shine babba, sai ƙaninsa Yahuza da yake zaune a nan cikin garin Kebbi, sai ƙanwarsa Bilkisu wacce take aure a Kaduna. A nan cikin garinsu ya yi auren fari wacce ta kasance ita ce uwar gidansa, wato Zainab wacce suke kira da Ammi. Ta kasance farar mace ce kyakkyawa, san ba ta kama da mutanen garin. Wannan ya samo asali ne kasancewar babanta ne ɗan ɗakin gari, amma mahaifiyarta Fulanin Gombe ce. Kuma ita ɗin kamannin mahaifiyarta ta kwaso. Kasancewar ta fara ya saka hankalin samarin ƙauyen dawowa kanta. Da yake mace ba ta auren mijin da ba nata ba, sai gashi ta tsayar da Yusuf a matsayin wanda take so. Bayan an yi bikin su ne ya ɗauki matarsa ya wuce da ita Abuja. Lokacin a can yake da zama, suna zaune cikin lafiya da soyayya. Sai dai matsalar da suka fara fuskanta shine rashin haihuwa, don kuwa yanzu shekara auren su 7 kenan, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba.
Kusan ma ita ce mai damuwar, dan shi Alhaji Yusuf sabgogin gabansa ma sun hana shi zama ya nutsu, bare har ya fahimci cewar ya kamata ya sami yara. Gashi ya ƙi ya je asibiti bare a gane matsalar daga ina ne. Duk da ita ta sha zuwa ana faɗa mata cewa lafiyar ta ƙalau, lokaci ne kawai bai yi ba. Ana haka kwatsam ya ce zai baro Abuja su dawo Kaduna da zama. Hakan ya yi mata daɗi don a Kaduna ƙanwarsa take zaune da nata mijin har da yaransu guda uku. Ko babu komai ta sami ‘yar uwa, tunda dama ita kaɗai iyayenta suka haifa, kuma dukkaninsu sun rasu tun bayan aurenta da shekaru 3. Babanta ne ya fara rasuwa kafin mamanta, sai ta zama kamar bata da kowa a ɗakin gari, tunda dama babanta ne a nan, kuma dangin ubanta ba kowa ne suke damuwa da al'amarin 'ya'yan 'yan uwansu ba, musamman idan ba su raye. Yau da gobe bata bar komai ba, sai gashi kwatsam Alhaji Yusuf ya zo mata zancen ƙarin aure. Sosai ta ɗaga hankalinta, saboda tana tunanin zai yi aure ne saboda ya ga ita bata haihuwa. Ƙanwarsa ce Bilkisu take kwantar mata da hankali. Daga ƙarshe ta fawwala wa Allah komai ta saki ranta. Alhaji Yusuf ya haɗu da Sauda ne a wani kamfanin siminti lokacin da ya kai wa abokinsa ziyara. Ita kuma tana kai musu tallan kaya irin su atamfa da laces da dai sauransu. Babu laifi ita ma tana da kyawu. Duk da ba fara bace kai tsaye, amma ba za a kira ta baƙa ba. Tana da kyau daidai gwargwado. Yanayin wayewarta ya saka shi tashin farko ya ji yana son ta. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sanar da abokin nasa. Shine ya shige masa gaba har aka yi komai ya daidaita. Kasancewar irin mijin da take fatan samu ne, dan a zahirin gaskiya da abokin take hari, wanda shi ma ɗan asalin ɗakin garin ne, amma ganin Yusuf sai ta ji ta amince da aurensa, musamman ma da ta ji labarin matarsa ba ta haihuwa. Haka take ta addu'ar Allah ya bata ɗa namiji tana shiga gidan. An ɗaura aure lafiya, amarya ta tare a ɗakin mijinta. Da farko dai zaman su lafiya ƙalau ya kasance. Ammi ta kama girmanta duk da irin rawar ƙafan da mijin nasu yake yi akan Sauda. Haka take kauda kanta don ta san komai na ɗan lokaci ne. Babu abin da bai da iyaka a rayuwa, matuƙar za ka yi haƙuri to za ka ci riba. Watan Sauda 3 a gidan Allah ya bata ciki, zo ka ga murna wurin su biyun. A wannan lokacin kam Ammi ta kasa daurewa, sai ta sha kuka sosai. Dan da a tunaninta ko Alhaji baya son haihuwa ne, amma ganin irin ɗokin da yake yi akan Sauda sai abin ya taɓa zuciyarta. Ga wani tsirfa da ta tsiro da shi, wai ta yanzu tsoron fat ɗinta take yi, ba ta iya kwana ita kaɗai, sai dai ya riƙa kwana tare da ita. Haka ya ajiye kasuwancinsa ya dawo gida kacokam. Ya roƙi Ammi akan ta yi haƙuri ta yafe masa kwananta saboda Sauda tana buƙatar kulawa. Allah ya raba lafiya kawai ta ce masa. Daga nan ta fita sabgar su, da safe zai shigo ya duba ta, daga nan kuma sai wata safiyar. Wannan damuwar ta sanya a ranta sai ta fara ramewa a tsaitsaye. Wata rana Bilkis ta zo gidan ta ga halin da Ammi ke ciki, haka ta yi ta bata haƙuri tare da nuna mata cewar a koda yaushe ita ma Allah zai iya bata nata. Wani rabon a nesa yake, kuma zai iya kasancewa rabon Sauda ne a saman nata. Yanzu ta sanadin haka sai ta ga rabonta ya zo. Haka dai ta yi ta rarrashinta, kasancewar za ta girme mata a shekaru, kuma gaskiya tana son Ammi sosai. Ta ƙara da cewa ki rage wa kanki wannan zaman kaɗaicin kin ji, duk lokacin da kike cikin kaɗaici ki runguma Alƙur'ani mai girma, sai ya zame miki abokin hira. Na tabbatar za ki samu farin ciki. Haka dai ta yi ta rarrashinta har sai ta ɗan rage mata damuwa. Sosai Ammi ta ji daɗin zuwan Bilkisu a ranar. Bayan wata 9 Sauda ta haifi 'yarta wacce ta ci suna Khadija. Duk da ba haka ta so ba, don ta so ne ta fara haihuwar ɗa namiji, amma dai a hakan ma ta gode wa Allah don ta ga yadda Alhaji Yusuf ke ta rawar jiki da samun 'yar tata. Don har kyautar kujera Hajji ya yi mata ita da danginta, komai dai zai ce Khadija. Haka suka fara renanta cikin gata da soyayya har yarinya ta yi wayo. Wata rana Bilkis ta zo gidan tare da duka yaranta. Mu'aisam shi ne babba, sai mai bin sa Ruqayya da Hafsa ita ce ƙarama. Tun daga bakin gate suke jiyo hayaniya a cikin gidan, da sauri suka ƙarasa ciki. Sauda suka samu sai tijara take yi wa Ammi, ga Abba tsaye yana kallon su ya kasa cewa komai. A cikin kalamanta ne suka fahimci abin da ke faruwa. Alhaji Yusuf ne ya shigo da Khadija ɓangaren Ammi, shine da ta shigo ta samu Khadija a hannun Ammi tana tsala kuka. Shine take warning ɗinta akan dukkan abin da ya sami ‘yarta ba za ta bar wa Allah ba sai ta yi ƙara. Akan ma me zai kawo wa juya ‘yarta salon baƙin ciki ya sa ta cutar da ita. Tunda idan haihuwa banza ne ita ma ta haifa mana. Ga Alhaji a tsaye amma bai ce komai ba, sai Ammi da ke tsaye tana ta faman kuka. A fusace Bilkis ta ce, "Ke Sauda, ya ishe ki haka, ke kika ba wa kanki haihuwar ne da zaki yi tunƙaho?
Idan Allah ya ga dama, ita ma wannan 'yar da ya baki sai ya amshe abinsa, dan ba dan kin fi kowa a wurinsa ba ne ya baki ita. Aiko wannan fatan mutuwar da Umma ta yi wa 'yarta sai ta ƙara hauka. Sai zage-zage take yi. Ai ban san ke ma kina bakin ciki da hakan ba ne sai yanzu. To dan Allah idan bata mutu ba, ke sai ki zo ki kashe ta. Sai kuma ta fashe da kuka tace, Alhaji, kana gani ko ban san me na yi ma wannan 'yar uwar taka ba, sam sam ba ta ƙaunata. Gashi yanzu har tana yi wa 'yata fatan mutuwa. To wallahi dukan abin da ya same ta ba zan yarda ba. Cikin fushi Umma ta kira sunan Ammi tace, Zainabu. Dagowa ta yi darnannin idanuwanta ta dube ta dan ba za ta iya amsawa ba. Duba nan ki gani, waɗannan duka ‘'ya'yana ne da Allah ya bani. Su su ukun nan ki zaɓi wanda kike so a ciki, wallahi na baki har abada, kuma babu wanda ya isa ya canja hakan, ko da zuwa gaba Allah ya baki naki. Allah sarki. Sai Ammi ta fashe da kuka tare da cewa, daga su kike zaki bani Ma'aisam, shi kike so? Ita ma Umma ta tambaye ta. Daga mata kai Ammi ta yi, don haka Umma ta kama hannun Ma'aisam ta kai shi har jikin Ammi ta ce, daga yau ya zama ɗanki, na baki shi har gaban abada, ki zo ki ɗauki kayansa. Tana gama faɗin hakan ta kaɗa 'yan matanta ta yi gaba ba tare ta kalli ɗan uwan nata ba. Tun daga wannan lokacin Ma'aisam ya dawo hannun Ammi, wanda shine ya fara kiranta da suna Ammi. Sosai take son sa a zuciyarta, ba ta taɓa jin ba ita ce ta haife shi ba. Duk wata kulawa da gata tana bashi. Lokacin shekararsa 9 a duniya. Sai Ammi ta nemi kuncin rashin haihuwa ta rasa a zuciyarta. Dan duk wata irin soyayya da jin kai da ake samu tsakanin uwa da ɗanta ta same shi a tsakaninta da Ma'aisam. Wannan kyautar da aka yi wa Ammi sosai ta taɓa Sauda, don ita ba haka ta so ba, ta so ne kullum ta tabbata a cikin kunci. Shekarar Khadija 5 da haihuwa, amma shiru kake ji, babu wani labari a wurin Sauda. Aiko sai tayar da rigima, wai Ammi ce ta yi mata asiri don ganin ita ba ta haihuwa, shine ta hana ta ita ma ta haihu. Haka ta tsara wa Alhaji ƙarya da gaskiya, wai har cikin bacci take ganin Ammi ta zo mata, shi kuma ya yarda. Haka ya samu Ammi cikin fushi ya ce, wannan abin da kika yi ai ba Sauda kika yi wa ba, ni ne kika yi wa bakin cikin kar na samu ƙaruwa saboda bakin halinki. Rasa inda kalamansa suka dosa ne ya saka ta tambayar Alhaji me ke faruwa kuma. Ya ce, eh, dole zaki tambaya mana, tunda ke baki haihuwa kuma na auro wacce take haihuwa, shine kike bi min ta bayan katanga ko? Kuma wallahi ba zan lamunci hakan ba. Idan ma wani abin kika yi dan kar Sauda ta sake haihuwa, to ki kwance. Yana gama faɗin hakan ya fita ya ɓaci. Wannan ranar kam Ammi ta yi kukan da ba taɓa yin irinsa ba. Ma'aisam shi ma haka ya zauna yana taya ta kukan, dan a lokacin yana da shekaru 15 ne. Saboda haka duk wani rashin adalcin da ake yi wa amminsa ya sani, shi yasa san baya sarara wa Sauda, dan ko gaishe ta baya yi. Ita ɗin ma banda harara babu abin da ke haɗa ta da shi, sai wani lokacin takan ce da shi, shege ɗan cin dukiya, ai ina sane ba a banza uwarka ta yi kyautar ka ba. Dabara ce kawai ta kawo ka domin ka ci arziki ka rage musu ɗawainiya. Arziki kowa ma zaman cinsa yake yi, ke ma shi kika gani kika biyo ai. Ire-iren amsar da yake bata kenan duk sanda za ta yi masa gori, dan shi san baya shakarta. Ga haushinta da yake ji koyaushe gida cike yake da mata 'yan uwanta kamar yadda take faɗa. Tun daga lokacin Abba ya canja Ammi, san baya kula ta don jin haushin abin da yake tunanin tana yi masa. Cikin ikon Allah sai ga wani cikin Hajiya Sauda ta samu, aiko duk sai ta maida hankalinta akan fafutukar son haihuwar namiji. Sai dai Allah baya dole. Da ta tashi haihuwa sai ta sake haihuwar ɗiya mace, ta ci suna Rufaida. Ta yi baƙin ciki sosai duk da yarinyar kyakkyawa ce. Hakan ne ya ɗan rage mata zafin rashin haihuwar ɗa namiji. Watan Rufaida 7 a duniya Allah ya bawa Ammi ciki, sai dai ita kanta bata san tana da shi ba har sai da cikin ya kai wata 5, dan da farko tana period ɗinta har watanni 3, shi yasa ma bata gane komai ba. Sai kwanakin da ta fara jin sauyi da kuma motsi a cikinta. A tunaninta ko macijin ciki ne, saboda haka ta shirya ta je asibiti, sai dai gwajin farko da aka yi mata aka gano tana ɗauke da juna biyu. Ai lokacin da likita ya faɗa mata faɗuwa ta yi tana sujjada ga Ubangiji, don ta san shi ne majibincin al'amuranta kuma shi ne ya ji tausayinta. Bata dawo gida ba sai da ta yi scanning aka tabbatar mata da cikin watan ta 5. Daga nan gidan Umma ta wuce, tun a bakin gate take kwala wa Umma kira, a firgice ta fito tana tambayar lafiya, sai kawai ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. A nan ne ta sanar da ita kyautar da Allah ya bata. Aiko sosai Umma ta yi murna, a nan gidan ta wuni. Sai da ta tabbatar ma Aisam ya kusa dawa daga makaranta kafin ta yi wa Umma sallama ta tafi. Bayan ta gargaɗe ta akan dan Allah ko Alhaji ba ta so ya sani. Tana so ne idan cikin ya girma ya bayyana kansa sai su gani.
Cikin farin ciki Ammi ta dawo gida, zuciyar ta wasai lokacin ta sanar da Ma'aisam cewar za ta haifa masa kanwa, shi ma ba ƙaramin murna yayi ba, don kusan ya fi kowa jin haushin gorin da Sauda ke yi wa ammin nasa. San babu wanda ya san da zancen a cikin gidan nan, saboda dama shi Alhaji Yusuf a satin yayi tafiya kuma zai ɗauki lokaci kafin ya dawo. Ita kuma Sauda ba shiga sabgar Ammi take yi ba, hakan ne ya bata damar rainon cikinta cikin kwanciyar hankali. A kwana tashi babu wuya sai ga cikin Ammi har ya shiga watan haihuwarsa. A kuma lokacin ne Hajiya Sauda ta yaye Rufaida saboda ƙawayenta da suka dame ta akan ya kamata ta cire yarinyar a nono dan ba za ta ji daɗin kasuwanci da ita ba. Ta amincewa shawararsu kuwa, tunda ita ma ba za ta so ta fara yawon garuruwa tare da ita ba. Saboda haka sai ta ɗauko nanin da za ta rinka kula mata da ita. A ranar da Alhaji Yusuf zai dawo, a ranar Ammi ta tashi da naƙuda, don haka bata faɗa wa kowa ba. Sai ta saka Mu'aisam ya haɗa mata kayanta a jaka. Ta ce ya yi wa driver magana za su je asibiti. Ba ɓata lokaci kuwa suka isa asibiti don lokacin haihuwar bata kankama ba. Ko da likitan ya duba sai ya ce akwai saura, don haka za ta iya komawa gida, zuwa ƙarfe 4 ne za su dawo. Kin yarda da hakan ta yi don gani take yi kamar wani abin zai iya faruwa da bebinta idan ta koma gida. Mu'aisam kam driver ya sa ya kai shi gidan Umma don ya manta bai ɗauko wayarsa ba. Lokacin da ya sanar da Umma cewar haihuwa Ammi za ta yi har ma sun kai ta asibiti, babu ɓata lokaci ta shirya ita ma. Dama driver yana jiran su shine ya maida su asibitin. Kafin wani lokaci kam Ammi ta fara fita hayyacinta. Addu'a kawai take yi don a tunaninta ma mutuwa za ta yi. Iya tashin hankali Umma da Ma'aisam sun shiga ganin har ƙarfe 8 na dare bata haihu ba, kamar ma ƙarfinta ya gama ƙarewa, sai kawai ya fara kuka. Umma ta ce, "Haba Ma'aisam, ba kuka za ka yi ba. An fara kiran sallah kaji, je ka yi sallah, daga nan ka yi wa amminka addu'a kaji, Allah ya sauke ta lafiya." Umma ta faɗa tana shafa kansa. Jiki a mace ya tafi masallaci. Ko bayan da aka idar da sallar bai fito ba, sai na fulfuli yake yi. Idan ya zo sujjada sai ya ta yi wa Ammi addu'a Allah ya bata lafiya, ya sa ta haifa masa ƙanwarsa. Ba shi ne ya baro masallacin nan ba sai ƙarfe 9 na dare. Zuwansa kuma ya yi daidai da lokacin da wata nurse ke cewa Umma ta kawo kayan baby, Allah ya sauke ta lafiya, ta samu baby girl. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na.
Kalma ta so daɗi na furta.